Mai kafi kowa.
Na gaishe ka annabin Allah kafi kowa.
Bawan Allah hadimin Qur'ani na ɗan dima maula ya shehu Malam Sani. To bawan Allah hadimin Qur'ani na ɗan dima maula ya shehu Malam Sani. Bawan Allah hadimin addini na ɗan dima maula ya shehu Malam Sani. To bawan Allah hadimin Qur'ani na ɗan dima maula ya shehu Malam Sani. Farko ni na sa Ubangiji mai girma, ina roƙonka Allah da ɗamun rahama, da ɗamun rama ka ƙara mun fikira albarkan shehu na Tijjani. Bawan Allah hadimin Qur'ani na ɗan dima maula ya shehu Malam Sani. Allah ka daɗo tsiranka har da aminci kuma manzan nan wanda ya kawo musulunci. Manzan Allah arzikin shi kowa ya ci, ɗan Abdullahi ɗan tsatsan Adnani. Bawan Allah hadimin Qur'ani na ɗan dima maula ya shehu Malam Sani. Allah salatin da waliyai ‘yan baiwa su ne zaɓaɓɓu. Alayi lillahi inda layi kamar ashiru imamu na Tijjani. Bawan Allah Ƙur'ani na ɗan dima maula. Kun ga shehu Malam Sani Allahu ya zaɓe shi. Allahu ya baiwa a gare shi. Baya rigima baba baya zagin kowa. Kullum in ka gan shi hidimar Alƙur'ani. Bawan Allah hadimin Ƙur'ani na ɗan dima maula ya shehu Malam Sani. Na gode ma Allah tun da dai san shi, kuma na san wanda sun kasan shi, sannan kuma na san dukan 'ya'yan shi. Ku tafa mai shi dan shehana Tijjani. Bawan Allah Ƙur'ani na ɗan dima maula ya shehu Malam Sani. Masha Allah yanzu ne zan sa aya. Ni ne Yusuf na daba baban Asadiya. Wannan waƙar na yi ta ne don soyayya. Sarki kai ɗani a shehu Malam Sani. To bawan Allah hadimin
Qur'ani
maula ya shehu Malam Sarki ka sani Allah ya yi mushi baiwa, yana yin waƙa ko babu rubutawa.
Sani.
Mu a gurinka mun zamo fadawa gurin ga sayyidul kaunaini.
Bawan Allah Qur'ani
kaɗan da maula ya shehu Malam Sani.
Ka rikita ni gashi ina shan shayi, shayi mai daɗi zuciya ta yi sanyi. Baitocinka ya sa ni a wani yanayi, a tattafa mai dan shehu Malam Sani. Malam Zakiru dole in gaishe ka, tun ɗazu kake haka da hannayenka. Malam Ala ka ce masa labbaika, shi hadimi ne ga shehu Malam Sani. Amshi. Eh. Shehu na Allah ne wallahi ba na shakka, al'amarin shehi ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka, sai ka kusance shi sannan za ka gane haka, ga haƙuri da sauƙin kai gasan jama'a ikuwani.
In ban da wali waye in kana gaishe shi, dubu dai matsayin shi saboda tawazu'u na shi. Da ka duka mai sai dai ku yi ƙasa tare da shi, baya ganin yafuwa ne.